A faɗa a na farko, ruwaya ta zo, mai faɗan dai an ce Bilal ne, kuma Bilal wataran yana yin kiran sallah farko, kuma Abdullahi bin Maktum yana yin na ƙarshe. Saboda haka ina za a saka as-salatu khairun minan naumi? Akwai saɓanin malamai. Don haka za ga wasu masallatan in suka ce as-salatu khairun minan naumi, to kiran sallah farko ne. Ina ma gane masallatan. Akwai wanda ina ji sun ce as-salatu khairun minan naumi, to na san kiran sallar ƙarshe ne. Ko da ku can in dai mun ji as-salatu khairun minan naumi, a kiran sallar ƙarshe ne. Haka muka saba, haka muka taso, duk masallatan haka suke mana. Daga baya ƙarin karatu ya zo, shi kuma karatu ba a ƙinsa in ƙari ne, in dai mai inganci ne. Saboda haka an taɓa samun wata rigima, wasu mutanen unguwa suka kai limamin wani masallaci, suka kai shi wajen mai unguwa, shi kuma ya kai shi wajen dakaci, dakaci kuma ya kai shi wajen hakimi. Suka ce yana ruɗa musu unguwa, sai ya zo ya ce as-salatu khairun minan naumi. Su sun ɗauka ya su daina cin abinci, sun ɗauka as-salatu khairun minan naumi kiran sallar ƙarshe ne wanda ke nuna alfijir ya keto. Shi kuma yana yin as-salatu khairun minan naumi a kiran sallar farko wanda ke nufin a tashi a yi sallar dare kafin alfijir ya keto. To da ya san magana sai ya ɗauki Subulus Salami, ya tafi da littafin Subulus Salami. Aka je sai ya tarar da malamai guda biyu. Aka ce kai kana wa mutane as-salatu khairun minan naumi a kiran sallar farko, mu kuma yadda muka saba ana yi a na ƙarshe. Don Allah ka daina yi a na farkon nan, kai ma yadda jama'a suke yi ka dawo kana yi a na ƙarshe. Yace shi fa karatu ya gani, shi kuma karatu in ka gan shi ya kamata ka aikata shi. Ga kuma littafi ya zo da shi wanda ya nuna cewa ana iya yin as-salatu khairun minan naumi a kiran sallar farko. Ya karanta, sai wani malami ya ce to kai duk da dai akwai a littafi, kai me yasa ba za ka tsaya akan wanda ake yi ba? Yace to ku me yasa ko ba za ku kawo kan wannan sabon ba? Tunda shi ma dai karatu ne. Karatu ana yi in akwai biyu, kullum ana ta yin ɗaya, jama'a su ɗauka ɗayan laifi ne, gashi kuma kuna ciki. Sai to sai aka raba cewa to shikenan yanzu ya je ya ci gaba da shi ma salatu khairu minan naumin sa a kiran sallah farko, su ma su je su ci gaba da as-salatu khairu minan naumi din su a kiran sallah na biyu. Ko kuma ma mu sai ku tantance murya. Mai saurare ya san in ya ji as-salatu khairu minan naumi daga masallacin can, musamman masallatan Izala sun fi yin as-salatu khairu minan naumi a kiran sallah farko. To in ka ji na farkon nan sai ka ci gaba da cin tuwonka, dama masallacin can ne. In ka ji as-salatu khairu minan naumi a can, to ka san cewa alfijir ne yake, to ba za ka ci abinci ba. Amma dai wasu guraren gaskiya ana samun rudu. Wannan ya ce malam an bani kuɗin in juya, idan sun shekara za a fitar da zakarsu, za a ware ribar ne a raba ko sai an fara fitar da zakka? Sai an ware riba. Ita riba ai ta mutane ce daban-daban, ba a yin zakkar tarayya ai, kowa shi kaɗai zai yi zakkarsa. Idan muka haɗa kuɗi ni da kai, na kawo miliyan 2, ka kawo miliyan 2, muka haɗa miliyan 4, muna juyawa. Idan lokacin zakka ya sai a ware mun na ware mana ka yi zakka ka yi zakka ta, sai mu haɗe mu ci gaba. Amma ba za a haɗa kuɗin gaba ɗaya a yi zakka ta yawa wani nasa bai kai ba. Wani ya saka 10,000, wani ya saka 20, wani ya saka miliyan, wani ya saka miliyan 2. To kaga an zo sai an wawware. Me kaɗan kaga nasa ba su kai nisabi, wannan kuma nasa sun kai nisabi. In aka ce za a yi zakkar tarayya, to za a fitarwa wanda bai kai zakka ba zakka, kuma za a bar wanda ya kai zakka ba a ɗiba a nasa ba. Da haka shine sai ka sanar da mutane, kai da ka bani kuɗin juyawa naka sun kai kaza, in za ka yi zakka kaza ne, kai ma naka sun kai kaza, in za ka yi zakka kai kuma zakka ka kaza ne, kai kuma naka bai kai zakka ba, kai babu zakka a kanka. Kaga shikenan kowa masa bayani. Wanda ya ce malam ya kamata a ba yaran kanti zakka, su ya kamata a fara ba ma, don su suke ganin kuɗin, su suke da maitar sanin inda aka samo kuɗin. Kuma shi kullum an fi so ka ba wanda yake ganin samun ka, domin shi ne ya fi baƙin ciki wataran akan samun, kuma wataran shi ya fi hassada akan samun, kuma shi ya fi sanin samun. Bashin ma akwai security, bashin kuma akwai kashe ta ido, a cikin bashin akwai kauda hassada, a cikin bashin kuma akwai samun zaman lafiya. Domin wani kana bashi ba zai ɗauna ka ba, wani kana bashi Ba zai cuce ka ba, ba zai bari a cuce ka ba. Wani kana bashi ba zai ma hassada ba. Wani kana bashi to dama ya gani, ba zai sa maka ido ba. Wani kana bashi ko cutar ka ya ga za a yi daga wani guri zai kawo, dan ya san akwai rabansa a ciki. Saboda ka fara ba na kusa da kai, da yaranka, da yan uwanka, da makotanka, da danginka, su ya kamata ka fara sallama, don su suka san kana da arziki. Kuma na kusa sun fi damun mutum. A yanzu Annabi Yusuf alaihi salam daga ina ya samu hasada? Daga gida. Yan uwansa 11, 10 suka haɗa kai suka ce sai sun ga ƙarshensa. Kuma ya je wani guri ana son sa, kuma a gida ba a son sa. Nan suna uqtulu Yusufa, can suna la taqtulu Yusufa. Na gida suna a kashe Yusufu, na nesa suna kako kashe Yusufu. Ka ji fa duniya. Danginka suna a kashe ka, kuma babbare suna cewa ka a kashe ka, la asa an yanfa'ana, kan ku kashe shi zai amfane mu. Wani ku suna ku kashe Yusufa, yan uwansa suna ku kashe shi, na nesa suna kan ku kashe shi zai amfane mu. To kaga wannan kissa ta Annabi Yusufa, duk abin da kake so a ciki na zamantakewa akwai a ciki. Daga ciki shine Allah yana iya jarabta ka cikin ku ɗaya, uwa ku ɗaya, uban ku ɗaya, ko uban ku ɗaya, ko uwa ku ɗaya, ko gidan ku ɗaya, ko unguwar ku ɗaya, ko tare kuka taso. A nan aka fi samun wuta, an fi baka wuta daga nan gurin. Na nesa dama bai ma san nawa kake da shi ba, bai ga shiga ka ba, bai ga fitar ka ba, bai ga cin ka ba, bai ga shan ka ba, bai ga canjin rigunan ka ba, bai ga canjin hulunan ka ba, bai ga canjin mota ka ba, bai ga yin amaryar ka ba, bai ga fentin gidan ka ba. Na kusa ko yana gani, sai ya ɗauka nasa ake ɗiba ake baka shi da bai samu ba. Da haka sai hasada ta shiga. To ka dinga bawa na kusa akara makalla. Malam, kuɗin ruwa aka bani kyauta, kuma na san kuɗin ruwa ne, na karɓa amma ban ci ba, na bayar da kuɗin gaba ɗaya sadaka. Yaya sadaka ta? Sadakar ka za ka samu lada ne saboda ka rabu da kuɗin da yake na haramu. Akwai lokacin da Allah ke ba mutum lada ba dan halaccin kuɗin ba, sai dan ƙin cin da ya yi. Sheikh Usaimin a cikin tafsirinsa inda yake magana ayan nan ta ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Yace Allah baya karɓan sadakar da aka yi da dukiya haram. Amma idan dukiya haram ta shigo hannunka, ga miliyan 1 na haramun ne, sai ka ɗauki miliyan 1n nan ka lashe kwaɗayinka, ka ɗauka ka ba wani na nesa, kai ka haƙura. To wannan zuciyar da kai da haƙurin da kai a kansa Allah zai baka lada, ba a kan sadaka ba. Kun gane ko? Don wannan ma ba ƙaramin yaƙin zuciya ba ne. Wani haram ɗin fa yake nema ruwa a jallo. Eh? Eh, har yanzu ba haɗu ba, yana neman haram. To amma kuma ga wani haram ɗin ta shigo da kanta, ba wanda ya sani sai Allah haram ce, amma yana neman yadda zai rabu da ita don ya gamu da Allah lafiya. Wannan ya nuna yana da tsoron Allah, yana da imani da Allah, ya san girman Allah, yana tsoron azabar Allah, yana kwaɗayin rahamar Allah, yana son Allah, yana kuma ganin girman Allah. Saboda wannan sai Allah ya bashi ladan wannan rabuwa da ita, ba ladan bayawa ba, ladan rabuwar. Ya shi kira at-takhallus min malil haram, kuɓuta daga dukiya haram. Ka yi aji kuɗi a bankin da ake ba da kuɗin ruwa, sai aka ƙara maka, ka aje miliyan 100, sai suka ƙara maka miliyan 10 na ruwa, sai ka cire 10n nan, sai ka tafi can ƙauye, ka je, dama ba a son ka ci kai, inda Allah ce ya allazina ya akuluna, to baka ci ba, kakka sha, kakkai riga, kakkai mota, kakkai gida, kakka ba matanka, kakka ba 'ya'yanka, ka ba duk wanda ka san dama kana bashi kuɗi, kakka bashi a ciki. Tafi can nesa, wanda ma bai san ko ma ganin ka ba zai balle maka addu'a. Ka tafi can nesa, ka je ka rabar da ita. To wannan abin da kai saboda Allah, kai kuma Allah ta'ala sai ya baka imani, ya baka hasken zuciya, ya kuma ƙara buɗe maka hanyar halal, domin kana gudun haram. Malam, na gina masallaci kuma ina so na yi waƙafinsa ga mahaifina duk sanda suke duk da suna raye. Don Allah wani suna ya kamata na saka masa wanda zai ɗauki duka sunayen mahaifan nawa? Kai ka san sunayen mahaifanka. Shi masallaci ba sa sunan ba ne, sa suna unwani ne. Yin waƙafin shine muhimmi. Kuma mutum yana iya waƙafi da kansa yana da rai, kuma ana iya masa waƙafi ana da rai. Tunda ransu yanzu, ka ce wannan masallaci na gina shi ne a niyyata, kuma ka faɗa na yi shi ne domin mahaifana su dinga samun ladan sallar da ake a ciki, da itikafin da ake a ciki, da karatun ƙur'anin da ake a ciki, Da darasin da ake a ciki, da ɗaurin auren da ake a ciki, da majalisin da ake a ciki, da duk wanda ya shigo ko zuwa ya sha iska ya huta da azumi, ina son iyayena samu wannan lada. To shikenan, ka gama. Sa sunan masallaci kuma yana da ma'ana uku. Zaka iya barin sa haka kawai, sai ya zama ya ɗau sunan unguwar: masallacin Karkasara, masallacin Gwammaja, masallacin Ƙofar Mazugal, masallacin Adaka, kawai ya zama sunan unguwar kawai. Amma idan akwai masallatai a gurin da yawa, kagan an ce masallaci, an ce wanne address, ba address, to sai kai masa address. Ana wa masallaci address da ko unguwar da yake, ko kuma masa address da sunan wani daga cikin mashahurai, kamar yadda ake cewa Masjidu Bani Zuraik. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, sahabbai suka ce muna yin tsere daga nan zuwa Masjid Bani Zuraik. To Bani Zuraik ko mutane ne, kuma gashi an sa masallaci sunansu. Wannan yasa kenan ana iya sawa masallaci sunan wani, a ce sunan sahabi kaza, don a dinga tuna sahabin. Kuma da an faɗi masallacin, an ce masallacin Ansaru Sunna Fage, kaga kowa sani ko masallacin Sheikh Abubakar Hussein, kaga da an ji an sani. Amma aka ce za a yi lacca a masallaci a Fage, su koya ce to ai Fage akwai masallatai da yawa, wanne? Kana faɗar address an gane wanne ake nufi. To shi ne amfanin sa address. To in sunansa kake so ka sa, sai ka duba ya sunan baban naka, ya sunan babar taka. Ko misali sunan babanka Ibrahim, ko sunan mahaifiyarka Maryamu, kaga za ka iya cewa Masjid Maryam Ibrahim ko Masjid Ibrahim Madarasatu Maryam. In kayi masallaci, kayi makaranta misali, sai ka sa sunan masallacin, a dinga sunan mahaifinka, ya ɗau sunan mahaifinka, makaranta kuma ta ɗau sunan mahaifiyarka. Ko zai fi haka? Ko kuma akwai hall a gurin, hall ɗin sai ya ɗau sunan mahaifiyarka, masallaci ɗin sunan mahaifinka. Amma da wuya a iya yin haɗa sunaye guda biyu kuma sunan su ba da ma'ana. Kaka irin waɗannan masu tis bis, sai mutum ya ɗauko kalma ɗaya a sunan babansa, ɗaya a sunan babansa, ɗaya a sunansa, sai ya samar da wani hasas, sai ka rasa ma'ana hasas. Wai ha ɗin daga Hamisu ne, gwa ɗin daga Ibrahim ne, mim ɗin daga Nura ne. To hasas, me ma'anar hasas? Irin wannan haɗe-haɗen sai a je a ɗauko sunan wani aljani ko wani shaiɗani ko wani ifritu, ku sa a masallacin sunan ifritu, ba ku sani ba. To da haka a sa a rarraba, kuma a saka ni cikin addu'a, Allah ya ƙara tsarkake min niyya ta, saboda tunda na fara wannan aikin babu wanda ya san ni ne nake yin sa, hatta iyayena ba su sani ba, sai dai yanzu nake so na faɗa musu tunda an kammala. To Allah ya karɓa maka, Allah kuma ya sa wannan masallaci da kai zama alheri, ya zama ci gaba, ya zama ƙari ga musulunci. Yanzu ma daga buɗe masallaci wani gari na je na buɗe wani katafaren masallaci da wani ɗalibinmu ɗan majalisar a Gabasawa ya gina. Babban masallaci ne ya ba ƙungiyar Izala. Shi ne muka je aka buɗe da masallaci da makaranta aji 5 da shaguna da kuma abin nan. Wanda ya ce ni lebura ne, kuma ina zuwa gurin karatun nan daga guri mai nisa, aƙalla kilomita 40. Wani lokaci ina so da zo amma ba ni da halin zuwa. Don Allah mala ya taya ni addu'a, Allah ya hore min abin da zan rinka zuwa. To Allah ya hore maka abin da zaka dinga zuwa. Tunda dai haka kana da himma, kana da ƙwazo, kana da harama, Allah ta'ala baya barin masu irin wannan ƙwazon da masu irin wannan himmar wato ainihin su tafi a haka. Wanda ya ce malam, muna cikin sahun sallah sai wani mutum fitsari ya ɓarke masa, ya taɓa jikin tufata, sai na ga ruwa a bayana, na yanke daga sahu, na ɗebi ruwa na wanke inda ya taɓa ni ba tare da na sake wata kabbara ba. Ina, ai lokacin da fitsari ya bayyana a jikinka sai ka yanka as-salata. Ko da ma baka san kawai da najasar akwai ta a jikinka amma ka manta, sai da ka tada sallah ka yi raka'a ɗaya sai ka tuno akwai najasa, to qata as-salata, ka yanke sallar. In kuma kana tsakar sallah sai najasar ta zubo maka, sun ce kuma akwai sabita, akwai gairu sabita. Kamar busasshiya ce, kamar busasshen bayan gida ya zubo maka, sai kai maza ka kaɗe, bai zauna a jikinka ba, suka ce wannan ba sai ka yanke sallah ba. Amma idan ɗan ya ce, kaga ba yadda za ka yi, ta zubo ta zauna, to dole ka yanke sallah ka je ka wanke.
Don ba a shiga sallah da najasa, ko ba a yin sallah da najasa, ko ba a gama sallah da najasa. Sawa'un najasan nan a jikinka ne, ko a tufanka ne, ko a gurinka ne. Shi ce ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin. To wannan shine ɗaharatu khabathin wanda ake yin sa a guri uku, da tufa, da jiki, da guri. Idan inda kake yin sallar na akwai najasa ka tuno, sai ka yanke. Bisa suka ce at-tazakkur ma al-qudrati, ka tuna akwai kudura, ma'ana sai kaga cewa to dama kuma ko ina najasa ne, ba ma inda zaka je kai sallah ba najasa, to kaga dole ka ƙarasa haka. Wannan najasa ta zama larura. Kamar wanda yake yoyon fitsari, ta yiwa shi wannan bai da lafiya ne ko bai da larura riƙe fitsari, shi kaga a gurinsa zai iya ci gaba da sallarsa idan haka fitsarin yake zuwa masa. Amma kai da ya taba ka, dole ka yanke ka je ka. So da haka hakan da kai waccan din ba ta yi ba, sai ka sake wata sallar, wannan sallar da kai ta da najasa. Sabanin ko baka tuna akwai najasa a jikinka ba sai da kai sallama, suka ce a adafil waqati. Idan kai sallah da najasa baka sani ba, sai bayan kai sallama sai ka ga la, ashe nan akwai najasa, to sai ka sake. Amma lokaci ya fita fa, suka ce lokaci ya fita sai ka wanke don gaba. Yana na ci halari ko? To Allah ya ba mu sa abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe.